Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ɗaurin Ɓoye, wanda yake zuwa muku a duk ranar Asabar. Wallafar Safiya Musa Abdullahi Hugma. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Anti Safiya ke cewa, wannan abu da kike faɗa tamkar butulcewa Allah fa kike so ki. Da hanzari ta ɗaga kai tana kallon Anti Safiya. Akwai wani abu da bata sani da suka sani kenan game da yadda auren ya ƙullu. Aisha, Dadi ya kira sunanta bayan ya dakatar da Safiya. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Me yasa baki gaya min tun farko yadda abin yake ba? Kika ja bakinki kika yi shiru. Kina zaton da an tafi a haka na haɗa ki aure da shi, Allah ba zai kama mu ba duka? Faɗa sosai Dadi ya dinga yi irin wanda bai taɓa yi ba, alama ran shi ya ɓaci sosai. Kuka ta dinga yi tana ba shi haƙuri, ya ce sam nauyin bakinta bai yi masa ba. Haƙuri ta ba shi da alƙawarin ba za ta sake ba. Daga bisani ya kwantar mata da hankali da ba ta labarin farkon sanin da ya so mai yi wa Khalifa a rayuwarsa. Na san shi can shekarun baya masu yawa ta sanadiyyar faɗuwar jakar kuɗaɗe na. Kuɗaɗe ne masu yawa wanda banda kuɗaɗen akwai muhimman takardu har da na kamfani na. Sosai na shiga tashin hankali a sannan, saboda matuƙar kuɗaɗen suka ɓace a sannan, tsaf zan iya shiga talauci ba na wasa ba. Cikin ikon Allah, kwanaki 3 da faruwan haka aka kira wayar kamfani na. Aka ce ni ake nema kan kuɗina da na yar. Na yi murna sosai, na buƙaci inda zan je mu haɗu da wanda ya tsinci kuɗin. Ba ɓata lokaci ya bani adres ɗin gidansu, ya ce na yi haƙuri, yana da wani uzuri ne da baya barinsa ya fita daga gida, da da kansa zai kawo min. Ni kam a sannan ko ta kan hakan ban bi ba, saboda ko a ƙafa ya ce min na tafi wata ƙasar na amso, zuwa zan yi. Sanda na isa gidansu, na yi matuƙar mamaki, ga shi dai gida har gida irin gidan masu kuɗi da wadata sannan na sannan, amma kana masa kallon farko zaka san babu da talauci ta sasan mai yi masa raga-raga. Mamaki na bai sake ƙaruwa ba sai sanda na shiga na tadda matashi ɗan shekara 20 na jinyar mahaifiyarsa magashiyar rai a hannun Allah da ƙannen shi maza guda biyu. Kana kallon su ka san kuka suka gama yi dukkansu. Sanda na amshi kuɗin na tambayi nawa yake so, ga mamaki na sai ya ce min babu komai, alfarma ɗaya ɗaya yake da buƙata, na biya kuɗin aikin mahaifiyar shi ta rabu da zafi da raɗaɗin ciwo da take fama da shi. Na zaci zai buƙaci sama da haka, amma sai ya ce min buƙatarsa kenan. Matsanancin ciwon shuga take fama da shi wanda shi har ta kai ga ya taɓa mata ƙoda, za a yi mata aiki. Muna tsaka da wannan magana sai ga 'yan sanda katsam. Miƙewa na ga Khalifan yayi yayin da suka yo kan shi kamar kura ta samu nama suka ci kwikwiye shi yayin da yake ta rantsuwa yana faɗin ba shi ba ne. Matashi da ke bayan su yana cewa kar ku saurara masa, ƙarya yake, ku dake shi. Ni na miƙe na musu magana, sannan na tambayi ba'asi. Nan ɗan sandan ya ce min ana tuhumarsa ne da yi wa yarinyar wan baban shi fyaɗe. Kuka yake sosai a sannan yana rantsuwa da duk abin da ya san mai girma ne akan ba shi ba ne. Yanayin nagartar yaron ya saka ni tantama kan zancen. Na ja ɗaya daga cikin 'yan sandan waje na ce ya gaya min gaskiyar magana. Na masa alƙawarin kuɗaɗe masu tsoka. Nan ya ce ba shakka ba shi ba ne, amma Alhaji Idris da yaron shi Ibrahim su suka biya su akan kada su saurara, idan sun zo su kama shi, daga nan su kai shi kotu. Birsin ma suke so yi don ya matsa kan maganar gadon su. A take na gaya masa sunana sai ya yi sororo. Na kira sauran 'yan sandan na sallame su duka da wani abu. Nan Ibrahim ya hau min hauka, na ce ko ya wuce ko na maka shi kotu kan ya yi wa Khalifa ƙazafi. Haka ya wuce don kada allura ta tono garba. Kuka sosai ya dinga yi, mahaifiyarsa da ke kwance tana taya shi. Haka ƙannensa maza guda biyu. A sannan na so jin labarin rayuwarsu, amma sai na ga ba shi ya fi muhimmanci ba. Lafiyar mahaifiyarsa ita ce gaba. Muka je asibiti na biya duk wani abu da za a buƙata a aikin, hatta da abincin da ita da su za su ci. Cikin nasara aka yi aikin aka gama lafiya, ta kuma samu sauƙi. Ina da niyya da shirin taimakon rayuwarsu. Tafiya gaggawa ta same ni Rasha.
Wanda ban dawo ba sai bayan watanni 6. Da na dawo su na soma nema, sai na tadda sun sai da gidan sun tashi, kuma ba a san ina suka koma ba. Dole na haƙura da neman su, na ci gaba da saka yaron addu'o'ina. Don gaskiya na so na riƙe shi tamkar ɗana, saboda gaskiya da amana da hankali da nutsuwa da na gani yana da ita. Uwa uba yadda na ga yana son mahaifiyar shi yana tattalinta, na san lallai yaron nagari ne ƙwarai, zai haɗa wannan nagartar. Dukkansu shiru suka yi suna jinjina labarin, yayin da zuciya Aisha ta soma kuma rabuwa gida biyu. Ki je ki ci gaba da addu'a, ina da tabbas kan Khalifa Aisha. Allah ya baku zaman lafiya. Anti Safiya ce ta amsa. Aisha ta miƙe cikin sanyin jiki ta bar falon. Sosai ranta ya dinga ɓaci, hassada na cin ranta ba tare da ta sani ba. Ta yaya ma Aisha za ta samu irin wannan gidan? Wayarta ta ciro ta soma neman tsohuwar lambarsa da suke waya. So take ta ji da bakinsa, so take ta ji dalilin raina mata wayo da yayi tun fari. Sai dai amsa ɗaya ake bata, is switch off. Gani take ma kamar akwai wata a ƙasa, kamar Aishan ita ta shirya komai. Wani irin gumi take ita kaɗai, ƙwaƙwalwarta na kai komo. Hakan ya sanya ta tashi don fitowa daga ɗaki. Suka yi kicibis da Momi a bakin ƙofa. Duban Asma'un ta yi. Kina jin sunan Muhammad Abdulkarim Mai Goro? Kai Asma'u ta kaɗa. Sosai ta sha jin sunan ko a bakin Hamid ma. Shine Khalifa, yaron da zai auri Aisha. Cikin ƙanƙan da ido take duban Momi kamar tana zaton Momi za ta sauya zancen da ta gaya mata. Momi, da gaske? Ina wasa da ke? Ta faɗa mata a ɗan zafafe. Sai kawai Asma'un ta kewaye Momin ta fice da hanzari zuwa ɗakin Aisha. A sanyaye ta koma ɗakinta, su Mero suka zuba mata ido, sai dai ba wanda ya iya tambayar ta komai. Banko ƙofar ɗakin da aka yi shi ya ja hankalinsu su duka, suka ɗaga kai suna kallon bakin ƙofar. Gabanta ta ƙaraso, yau ƙarara muraran take jin haushinta da kishi da ita ba tare da kuma tana da wani sahihin dalili kan hakan ba. Wayarta ta cilla mata saman cinyarta. Ke, saka mana lambar Khalifa wanda yake using da ita. A nutse ta ɗaga kai ta kalle ta. Tunda suke da ita, yau ne karo na farko da ta kira shi da Khalifa sak, ba yaron oga ba. Waye Khalifa? Harara ta watsa mata sannan ta ce, yaron oga nake nufi. Ke da kika so ma haɗa ni da shi, ina ga ke zaki fi kowa sanin lambarsa. Ta furta a nutse sannan ta miƙe ta nufi toilet, wanda sanadiyar tashin nata wayar ta subuce ta faɗi ƙasa. Hakan ba ƙaramin ɓata ran Asma'u yayi ba. Cikin zafin nama da salo na huce haushi da takaici Asma'u ta damƙo hijabin Aishan tana cewa, dawo don uwarki. Wani wawuyar fincika Aishan ta yi wa hijabin nata cikin ɓacin rai da ƙuna. Duk yadda take da mahaifiyarta ba ta sake a zage su, duk yadda suke, duk kashinsu daidai iyayenta ne. Hakan nan ba a sauya wa tuwo suna. Wani kallo ta watsa wa Asma'u wanda hakan ya ɗan firgita ta, saboda yadda lumtsatsun idanuwan Aisha masu kama da na wanda ke jin bacci suka buɗe sosai a yau. Kar ki kuskura ki sake zagan min mahaifiyata. Wannan shine kuskure na farko da zaki yi da dana sanin aikata shi a kaina. Tuni mamaki ya kashe Asma'u, yau ita ce Aisha ke maida wa magana haka ga tsalkai tsaye, Aishan da ko duka za ta kai mata ba za ta ɗaga kai ta dube ta ba. Lallai abin da take gudu yana gab da faruwa, wato daga jin labarin wanda za ta aura har ta suma komawa haka kenan. Lallai dole ta gaggauta ɗaukan mataki tun wankin hula bai kai ta da dare ba. Ni Aisha, ni kike gaya wa haka? Ta faɗa cikin tsananin mamaki tana nuna kanta. Bata tanka mata ba, ta juya ta shige ban ɗaki. Ita ma Asma'un sake juyawa ta yi ta fice fu daga ɗakin zuwa falon Daddy. Daddy, ka dakatar da shi, kar ka yi kuskuren aurawa Aisha shi, mayaudari ne kuma maƙaryaci ne shi. Labarin haka ya zo min, Daddy, ka dakatar da aurensu. Tsai Daddy yayi yana kallon ta ya kafe ta da ido har ta gama. Bai taɓa tsammanin haka halayya Asma'u take ba sai yau. Yaushe ta ɗebo dukkan waɗannan ɗabi'u? Oho, bai sani ba. Je ki kira min mahaifiyarku ku taho tare. Ranta ne yayi sanyi, tana zaton za ta cimma gaci. Ta je ta taho da Momi. Sai dai kalaman da ya soma furtawa da buɗe mata dukkan plan ɗin da ta ƙulla kan Aisha har Allah ya kaddara za ta auri Khalifan ya girgiza ta. Ya aka yi Daddy ya sanar dukkan waɗannan abubuwan? Ya mata tas. Har hakan ya sanya ta kuka mai yawa tare da ƙara mata tsanar Aisha. Sosai ya mata kace-kace bai saurara mata ba. Momi ta yi tsumu tana jin su. Ta kasa sanya baki saboda ita bata san ya za su karke ba ita da shi. Haƙuri ta dinga bashi.
Tare da yi masa alƙawarin ba za ta sake maimaita kuskure makamancin haka ba. Ya umarce ta da ta je ta nemi yafiyar Aisha, duk da Allah ya yi mata sakayya. Bayan ya sallame ta, Momi ya dirawa, wanda hakan ba ƙaramin ɓacin rai ya haifar ba. Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ta nuna masa ita bata san me yake faruwa ba. Ya ƙalubalance ta ya kuma ba ta laifinta. Haƙuri ita ma ta bayar cikin kissa tare da kwantar da kai, saboda ba ta son wani abu mara daɗi ya ɓullo da zai ɓata bikinsu. Tilas daga ƙarshe ya yi haƙuri tare da yi mata gargaɗi mai ƙarfi, mai ƙarfin gaske, ta kuma amsa dukkan laifin. Shigar ta toilet ɗin alwala ta ɗauro ko za ta ji sauƙin ɓacin ran da ke yankan zuciyarta, sai dai har ta fito hawaye bai yanke saman fuskarta ba. Gefen gadonta ta zauna kai tsaye ta ɗauki wayarta. Wannan karan babu fargaba ta kira mahaifiyarta. Gab da za ta tsinke aka ɗaga. Waye aka tambaye ta kamar yadda ta saba, alamu da ke nuna har yau ba ta da matsayin da za ta yi saving na number ta. Ni ce Ummi, Aisha ce ‘yarki. Sau nawa zan faɗa miki ki daina kira na ne kafin ki gane abin da nake nufi? Ta faɗa cikin salon tambaya. Kafin Aisha ta yi yunƙurin cewa komai, ta ja tsaki game da yanke wayar. Kuka Aisha ta saki mai sauti idanuwanta akan Gwaggo Asabe. A hankali ta tashi zuwa inda take, ta zauna gabanta sosai tana dubanta. Ba ta san zan yi aure ba, ba za ta zo bikina ba, ba za ta zo bikina ba, bare na samu kowace albarka da ɗiya ke samu a wajen mahaifiyarta duk lokacin da ta tashi tafiya gidan miji. Duk wata matsala ta ni kaɗai na santa, ban taɓa ɗanɗana daɗin uwa ba. Gwaggo, ke kaɗai ce fatana na ƙarshe, ke kaɗai nake saka ran zan samu amsa daga bakinki. Gwaggo, don girma da daraja ta annabin rahama ki gaya min, me na yi wa ummina? Me na aikata mata haka da ya saka ta tsane ni? Me laifina? Me kuma aibuna? Ta ƙarashe magana tana fashewa da kuka mai fidda sauti, gami da kife kanta saman cinyarta. Hannu Gwaggo Asabe ta ɗora saman kan Aisha tana jin dukkaninsu ba su kyauta ba, dukkansu masu laifi ne, su ma kuma suna da tasu gudunmawar da suka taka wajen baƙin cikin da Aishan ke haɗiya. A yau tana jin za ta gaya wa Aisha dalilin wannan wakacika tashin da ke faruwa tsakaninta da mahaifiyarta. Dukkaninsu a lokacin duk da sun ji zafin abu, ba su zaci zai yi tsanani har haka ba. Ita kanta Gwaggo Asabe da take ‘yar uwa ga ummin nata, abun na bata haushi da takaici gami da mamaki. Tamkar sake raba su aka yi bayan wancan dalilin da ya zama sillar wanzuwar komai. Na roƙe ki Gwaggo, ki fidda ni daga duhu zuwa haske, ki warware min wannan ɗaurin ɓoyen. Na jima cikin zulumin tashin hankali, tsoro da firgici saboda irin ƙiyayya ƙararar da nake ganowa daga idanun mahaifiyata. Me yayi zafi Gwaggo? Ta ƙarashe da sigar tambaya kamar za ta shiɗe numfashinta zai tsaya. Yanzu zan baki labari Indo. Yau insha Allahu ba za ki sake kwana da tunanin kin aikata wa mahaifiyarki wani laifi ba. Ta faɗa tana sauke ajiyar zuciya. Mero da ita ta yi saura a ɗakin saboda Karima tana waje bata shigo ba, saboda kusan ita ma ta bi sahun 'yan takaici da jimami. Duban ta Gwaggo Asabe ta yi. Zauna Mero, baki zama wata bare ba ko baƙuwar al'amarin. Komawa ta yi ta zauna tana tattara hankalinta wajen Gwaggo Asabe kamar yadda Aisha ta yi. Shiru ne ya ratsa ɗakin kafin daga bisani Gwaggo ta ce, kamar yadda kika sani cewa dangin mahaifinki Fulani ne gaba da baya, yayin da mu dangin mahaifiyarki muka kasance manoma ne, har kakanki kafin Allah ya masa rasuwa ya kasance sarkin noma na ƙauyenmu. Faɗan manoma da makiyaya faɗa ne da ya jima yana wanzuwa tsakanin waɗannan mutane guda biyu. Faɗa ne da ya janyo asarar rayuka da dama, ya janyo asarar dukiyoyi, rashin kwanciyar hankali da lumana, ya kuma janyo gurɓacewar mu'amala tsakanin manoma da makiyaya. To wannan abu ya shafi ƙauyenmu, duk da cewa mu ba a yi kashe-kashe ba, amma rashin jituwa ya shiga tsakani da saɓani mai girma. Kowa ya tsaya wa ɓangarensa, kowa yana goyon bayan ɗan uwansa da yake jin labari a can wani yanki an kashe ko an ci zarafinsa. Hakan ya kawo silar da ya zama manoma da makiyaya ba sa ga maciji a tsakaninsu. A irin wannan ne Allah ya haɗa soyayya tsakanin mahaifinki Bafalle da mahaifiyarki. Suna tsananin son junansu ƙwarai da gaske. Sam ba su yi duba da abin da kan je ya kawo ba. Ba su yi la'akari da abin da ke faruwa tsakanin jinsin biyu ba. Soyayyarsu kawai suke saka a gabansu. Sanda soyayyarsu ta bayyana, kowa cikin gidansu sun ja daga kan ɗaya ba zai auri ɗaya ba. Duk wata hanya ta raba su An bi, amma sun ƙi su rabu. Junansu kawai suke so. Bana mantawa, mahaifiyarki an sha jibgarta a gabana, amma bata sauya zani ba. A haka suka ci gaba da gudanar da soyayyarsu ba tare da sun yarda da ƙudurin raba su ba. Sannan suka tada maganar aure, gagarumar rigima ta ɓarke cikin ƙauyenmu. Abun har ya kai gaban alƙali, inda ya ja kunnen iyaye da su ƙyale yaransu su yi aure tunda suna son junansu. Mai yiwuwa hakan ya zama silar kawowar zaman lafiya a tsakani. To tun asali mahaifiyarki mace ce mai zafi, faɗa da kuma fushi, tana da wuyar saukowa a fushi idan ranta ya ɓaci. Hakan nan bata yadda a take haƙƙinta, ko waye za ta ƙwaci kanta a hannunsa. Tana da riƙo idan ka ɓata mata, sai dai takan sauko idan ka nemi yafiyarta. Dalilin kenan da ya sake taka rawa wajen kawo hatsaniya tsakaninta da matar babanta, Inna Kulu. Kowa cikin faɗin garin ya santa da wannan halin. Hakan ya sanya kaf 'yan matan ƙauyenmu ba yarinyar da ke kawo mata wargi. Mahaifiyar Baffalle ta miƙe ta faɗi wannan halaye nata, ta kuma ce ko don su ba za ta bari ɗanta ya aure ta ba, ba za ta haɗa jini da ita ba. An buga sosai kafin daga bisani Allah ya ƙaddara cewa sai Baffalle ya aure ta. Biki aka yi sosai, kasancewarta tana da dangin mahaifiya a can cikin birni. An mata komai na gata, jeren da babu tamkarsa. Hakan ya sake hura wutar kishi a zuciyar fatalolinta tun kafin ta shigo, don duk cikinsu babu wadda ta samu irin gatan da ta samu. Hakan nan yadda Baffalle ke take-take a kanta, babu wanda ta samu irin wannan soyayyar. To wani irin zama zan ce ta yi cikin gidan su mahaifinki, tsakaninta da mijinta salamun salamun, zaman lafiya suke ta gudanar da zaman lafiya suke da ƙaunar juna. Hakan nan yana nuna mata ƙauna ko a gaban waye. Nan fa ƙananun maganganu cikin fatalolinta da gutsuri-tsoma suka soma yawa. Kowacce kishi take da ita, sai dai sun san halinta. Duk wadda ta tare ta gaba da gaba ta gaya mata maganar banza, to fa ita ma ranta sai ya ɓaci, ba za ta ƙyale mace ba. Suka dinga gutsura magana suna yi wa surukar tasu nuni da ta saka ido a rayuwar gidan Baffalle. Suka karanta mata da alama ta mallake shi, kasancewarsa shine ƙarami, hakan yayi tasiri a ranta nan da nan. Sannan uwa uba ga kuma kallon da take mata na yarinya mara kunya, mara ɗagawa kowa ƙafa, fitsararriya. Nan fa aka fara sato kasa katsi tsakaninsu, mahaifiyarki ita kaɗai tsakanin facaloli da uwar miji. Amma da yake jarumar gaske ce, duk ta iya da su, ta tara iskancin kowa, kuma bata fasa nuna soyayya da kulawar mijinta ba.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.